Assalamu alaikum. Ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Ina muku barka da safiya. So kamar yadda muke kallo, wannan crypto.com ne da kuma World Bank da Global Macro Investor suka shirya wannan hoto, inda ake nuna cewa yau masu amfani da crypto na iya kaiwa mutane biliyan 4 a nan da shekara ta 2030. Ma'ana nan da shekara 5 kenan masu zuwa idan Allah ya kai mu. Intanet da suka ɗauki misali shekaru kamar 10 kafin ta kai masu amfani miliyan 500, a yau intanet tana da users da suka kai 5 billion. Internet users gaba ɗaya tana da kusan 5 billion mutane. Sannan kuma crypto wallet sun riga sun haura users miliyan 659. Idan muka duba za mu gani 659 million wallet da ake da su. Bayan wannan kuma za mu ga cewa daga nan an samu tashin yawan mutane, kuma za mu ga cewa daga tashin da ta yi, to wannan jirgin ba zai tsaya ba. Ga dukkan alamu, idan crypto ta ci gaba da samun adoption, market cap ɗin na crypto zai iya bada mamaki a shekaru masu zuwa idan aka samu users har guda biliyan 4 kamar yadda muke kallo a nan. To akwai abin da nake so in baku shawara a kai, jama'a. Ya kamata ku tsaya ku ji abin da zan ce. Muddin mutum ya jure ƙalubale da yake fuskanta a cikin wannan kasuwan na crypto, nan da ɗan zuwa wani lokaci kaɗan, insha Allahu mutum zai cimma duk abin da yake buƙata. Mun gane ko? Mutum zai zama babban attajiri insha Allah. Muna sa ran saboda experience ɗin da mutum zai cimma a wannan nasaran yana buƙatar jajircewa da addu'o'i da kuma mutum ya jima yana yi. A wannan bidiyon akwai bayanai kamar guda biyar ko shawara guda biyar da zan baku saboda ku san cewa ga abin da ya kamata ku yi, ko kuma ga abin da ya kamata ku mai da hankali a kai, da abin da ya kamata ku kiyaye a wannan kasuwa ta cryptocurrency da muke yi. Wannan bidiyon ba ko ina za ku same shi ba sai a wannan shafin namu na Sadiq Tech. Zan mana bayani step by step insha Allah. So idan muka duba na farko, akwai inda aka sa crypto advice number one. Advice ko kuma shawara na farko da zan baku a matsayin wanda yake so ya fara maganan kasuwa ko kuma cryptocurrency shine diversify. Ma'ana, diversifying your portfolio is essential in cryptocurrency. By investing in various assets, you can mitigate risks and increase your chances of long-term success in the volatile market. To abin da mutum ake nufi da diversify shine yadda mutum zai rarraba jarinsa. Yana nufin kada ya saka kuɗi a dukkan kuɗinsa a coin guda ɗaya. Mun gane ko? Mutum ya rarraba cikin coins daban-daban domin ya rage haɗari da yawa. Idan misali kana da 1000 USDT wanda za ka yi investing, kada ka siya coin gaba ɗaya da wannan $1000 ɗin. Za ka raba kamar guda gida biyar misali, sai ka siya na dala 200 a kowanne coin. Wannan zai taimaka maka wajen rage asara. Abu na biyu daga cikin shawarar da za a baku game da crypto shine staying informed on market trends is crucial for any investor. Regularly following updates and analyzing data can enhance your decision making skills and support your investment strategy in the evolving crypto landscape. Shawara ta biyu shine kasancewa da masaniya kan yanayin kasuwa yana da matuƙar muhimmanci. Yin bibiyar bayanai akai-akai da nazari zai ƙara ƙwarewarka wajen yanke shawara kuma ya taimaka maka wajen samun dabaru masu kyau a kasuwar crypto wadda kullum ke sauyawa. Abu na uku daga cikin shawara da za a baku shine always use secure wallets for storing your cryptocurrencies. This help protect your asset from theft or loss, ensuring that your investment remains safe in an ever challenging digital landscape. Shawara ta uku shine ka kasance kana amfani da wallet wanda yake da security, sannan kuma wannan zai kare dukiyarka daga satar yanar gizo, ma'ana scam kenan, sannan kuma zai kare ka daga asara. Ka kuma tabbatar da cewa kuɗaɗenka sun kasance lafiya a wannan duniyar crypto mai saurin sauyi. Abu na gaba daga cikin shawarar da zan baku wanda suke so su yi wannan harka ko kuma wanda suke ƙoƙarin shiga shine mutum ya fahimci understanding the crypto technology. Mun gane ko? Grasping the fundamentals of blockchain technology is crucial for navigating the crypto landscape. It empowers you to make informed decisions and understand the underlying value of digital currencies. Wannan ana nufin mutum ya fahimci wato fasahar crypto ta blockchain da kuma fundamental. Ya za a mutum ya fahimci tushen fasahar blockchain yana da matuƙar amfani.
Wannan zai baka damar fahimtar darajar kuɗaɗen zamani, ma'ana digital currencies kenan, sannan kuma zai baka dama ka yanke shawara a cikin basira. Daga cikin shawara ta gaba shine follow regulatory developments. Staying updated on regulatory changes is crucial for crypto investors. Monitoring policies can provide insights and protect you from sudden shifts in the market landscape, ensuring informed decision making. To, abin da ake nufi a nan shine, wato yin bibiyar dokoki da manufofin gwamnati game da crypto yana da muhimmanci. Wannan zai kare ka daga rikice-rikicen kasuwa idan aka canza doka kwatsam, kuma zai taimaka maka wajen yanke shawara cikin hikima. Abu na gaba daga cikin shawara da zan baku game da wanda suke son shiga wannan harkan shine engage with the community. Connecting with others in the crypto space is vital. Join forums, attend events, and participate in discussions to enhance your understanding and build valuable relationship within the community. Suka ce engaging with the community, ma'ana ka haɗa kai da al'umma. Kasancewa cikin taron al'umma na crypto yana da amfani. Hakan na iya kasancewa ta shiga forums, shiga tattaunawa ko kuma tarurruka da ake yi. Wannan zai ƙara fahimtar da kai kuma ya gina alaƙarka ta zamo mai taimaka maka sosai a harkar crypto. Abu na gaba daga cikin abin da nake so ku gane shine crypto adoption yana iya zamowa abin da zai mamaye mutane nan da ɗan wasu shekaru. Kusan mutane biliyan 4 za su yi joining na wannan space ɗin tsakanin shekara ta 2030, kamar yadda masu bincike suka yi bincike. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sani cewa duk abin da za ku yi, ku yi shi da ilimi. Na gaya muku a baya kan cewa wannan abu ne wanda zai jima ana yi. Eh, abu ne wanda zai jima ana yi, kuma shine zai mamaye duniya nan da wani lokaci, inda za ki amfani da coins ba tare da an yi amfani da kuɗi na takarda ba. Kamar yadda da ake amfani da waya mai yatsu wanda ake dannawa, aka zo aka koma Android phone. Hakanan wani lokacin za a zo a daina amfani da kuɗi na takarda, za a koma amfani da digital currency. Wajibi ne mu koyi ilimi na abin da yake faruwa na blockchain da kuma yadda ake trading da sauransu. Class namu na spot trading, kamar da na gaya muku, za mu sanar da class namu da kuma lokacin da za a fara registration insha Allahu sati mai zuwa. Sannan muna ƙoƙari mu ga cewa mun buɗe office a nan Kano, inda duk wanda suke da matsala ko kuma suna neman wani matsalan su na waya ko na kwamfuta za su iya zuwa a duba musu wannan matsalar insha Allah. Yanzu haka muna shirye-shirye, kuma ina sa ran nan da ɗan maybe wata ɗaya za mu kammala komai da komai, mu buɗe office namu a can garin Kano idan Allah ya kai mu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wanda suke bibiyan mu ta YouTube, muna so kowa ya saka mana sunan garinsa a comment section. Babu tambaya, babu godiya, kawai sunan garinka a comment section. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Peace.